Maza, kun ba mu kumiya sosai ba kaɗan ba. A nan bana magana akan duk mazaje, ina magana ne akan mazajen da suka yi aure. A nan kuma ba wai duk mazajen da suka yi aure ba nake nufi, ina magana ne akan mazan da suka yi aure sannan kuma suna bugun matansu. Na sani ya halatta ka buge matarka, amma ka sani akwai wasu wurare inda bai kamata ba a ce ka buge ta, misali a fuskarta, wannan bai ma dace ba. Mata da yawa suna fuskantar irin wannan a cikin rayuwarsu ta aure, wasu babu yadda suka iya, wata daga ta yi wani ƙaramin abu sai ka ga mijinta ya bi ta da duka. Kuma duk inda ya samu bugawa yake, duk abin da ya samu a hannun shi bugunta yake da shi, babu ruwan shi da wani abu. Wani sai ka gan shi gashi ƙato ne jibgege, matar shi wata 'yar ƙarama haka, amma sai ka ga me idan ya tashi bugunta zai ɗau makeken hannun shi ne ya buga mata a fuska. Mata da yawa suna fuskantar wannan, wasu babu yadda suka iya, dole ne su jure, dole ne su yi haƙuri da wannan. Maza, ya kamata ku san da cewa a nan kuna zalunta su ne kawai. Ka dube ka fa, ka dube ta ma yadda take. Ko da ma baka kalle ta ba a matsayin matarka, ka kalle ta a matsayin wata ƙaramar yarinya mai ba da tausayi. Yanzu duk da wannan kai ga ka ƙato da kai, baka je kai faɗa ba da abokinka ƙato, da ƙaramar yarinya ne za ka yi faɗa, ko kunya baka ji ba? Ni a tunanina duk namijin da ke bugun mace irin haka bai cika namijin gaske ba. Wannan yana buƙatar a wanke masa ƙwaƙwalwa. Abinda ma zai baka mamaki sai ka ga cewa wasu ga su masha Allah mazaje ne kamilai, wani gashi ma ya samu shekara 40, shekara 50, amma yana da irin wannan ɗabi'a ta bugun matarsa idan ta yi masa wani laifi. Ni dai ban ga wani laifin da matata za ta yi min ba da wai zai sa wai na buge ta, ban gan shi ba. Idan ta yi min wani laifi zan ɗau wani mataki ne can ganga, amma ba wai in buge ta ba. Zan iya daina kula ta, zan iya daina bata abin da take buƙata na ɗan wani lokaci, amma ba wai in buge ta ba. Bugun mace yana rage maka daraja ne. Sai ka ga wani ma tare da abokansa maza bai iya komai ba, amma in dai da matarsa ne a nan ne yake jin ƙarfin yin faɗa. Ƙaton banza. Shi yasa wasu mazaje kawai kuna ganin su ne, amma gaskiya ba su iya zaman aure ba. Kuma wai sai ka ga cewa irin waɗannan mazaje da ke da irin wannan ɗabi'a ta bugun matansu su ne wai idan yaro zai yi aure wai su ne ake ba suna ba shi shawara, su ne ake ba yana yi musu nasiha. Wace irin nasiha zai yi musu? Ya koya musu ɗabi'ar sa kenan ko kuma ya? Shi yasa ba shekaru ba ne ke bambance tsakanin yaro da babba, abin yana cikin kai ne, hankalinsu ne, yadda suke ɗaukan abubuwa shine ke bambanta su. A cikin wannan rayuwa da muke, sai ka ga wani yana da shekara 50, shekara 40, amma me wani ɗan shekara 20 ma ya fi shi hankali, wani ɗan shekara 20 ma ya fi shi sanin yadda rayuwa take tafiya, wani ɗan shekara 20 ya fi shi iya zamantakewar aure. Amma kuma ta wani ɓangare ban ganin laifinsu, tun da dama ba a koya musu irin waɗannan abubuwa ba. Shi wani idan ma bai bugi matarsa ba gani yake ba za ta girmama shi ba. Wani hakan ne aka saka mishi a cikin kwakwalwarsa cewa mace duk inda kake sake mata fuska, duk inda a kowane lokaci kana dariya da ita ne, to ba za ta girmama ka ba. Idan kana so ta girmama ka, ya kamata idan ta yi wani ɗan ƙaramin abu ka bi ta da duka. Wani haka ne aka koya masa. Ni a tunanina duk wanda zai yi aure yana buƙatar a yi masa karatun aure kafin ya shiga cikin ɗakinsa. Kuma ya kamata wanda zai koya masa wannan karatu ya kasance ƙwararre ne, ya kasance bai da wannan mummunan ɗabi'ar da na faɗa. Idan kana da wannan ɗabi'a ya kamata a ce ka daina ta. Idan mijinki yana da irin wannan ɗabi'a ya kamata ka nuna masa wannan bidiyo ya kalla domin ya iya dainawa. Matarka fa a duniya gaba ɗaya baka da kamar ta. Mutum guda wanda ka fi tafiyar da lokacinka a tare da shi ita ce matarka, tare kuke kwana, tare kuke komai. Yanzu ta ya ma za ka shaida ka ce wannan mutum wanda ka fi tafiyar da rayuwarka da shi a ce gashi kana bugun shi? Kai da matarka kuna wakiltar wata tawaga ne, ba wai abokan gaba ba. Ku danna like a kasan wannan bidiyo sannan ku yi follow ɗina a sama.